Jin kiɗa da waƙa a musulunci. Lalle wannan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe yau ya cika gidajen musulmi, ba wai kafirai ba. Da abinda aka sani a coci ne ake kaɗe-kaɗe, ake raye-raye, ake waƙe-waƙe. Amma yau a gidajen musulmi sun cika, sai wanda Allah ya zaɓa, sai wanda Allah ya masa rahama. Ba gidajenmu ba, da wayoyinmu ma a cike suke da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Sautin mawaƙa maza, sautin mawaƙa mata, da na gida da na waje, da wanda aka san su da wanda ba san su ba, da sautin marasa kunya, masu yi wa Allah gatsali, masu maganganu na batsa a cikin waƙa. Mutum ya zauna yana saurara su yi wa Allah rashin kunya, su faɗi magana ta rasar kunya. Mutum yana saurara, yana ji, yana jin daɗi, yana kaɗa kansa, yana ganin morewa ne. Da rayayyunsu da matattunsu, wasu mawaƙan sun mutu ma, amma sharrinsu da shaiɗancinsu bai daina gudana a cikin al'umma ba. Wasu kuma mawaƙan suna nan a raye. Ku sani cewa mu'amala da waƙa da kaɗe-kaɗe da raye-raye sabon Allah ne na fili. Da waƙa da kaɗe-kaɗe da raye-raye ake yaƙar Allah, ake yaƙar addinin Allah, saboda suna aikata abin da Allah baya so, abin da shari'a ba ta so, ko kuma suna sa muku a cikin zukatanku kuna jin kuna so. Za ka wayi gari kana sha'awa, kana son, kuma yana burge ka abin da Allah baya so kuma abin da annabinsa baya so. Idan wannan illar kadai jin kiɗa da waƙa ya yi maka a zuciyarka, to ya gama da kai. Wannan masifa ta yaɗu, intasharat wa fashat wa amma bala'uha wa kasaru sharruha wa dararuha. Ya yaɗu, bala'insa ya game da cutarwarsa kuma ya mamaye ko'ina. Kaɗe-kaɗe a cikin aure da bukukuwanmu ba a magana. Yadda ka san wata aya ce ta sauka a cikin suratul Baqara ko Tauba ko Ali Imrana ta halatta mana in dai za a yi aure to za a yi ta kiɗa ana shan rawa da maza da mata. Wanda kake ganinsa da mutunci da kima da daraja, za ka ga ya gayyato makaɗa da mawaƙa a ƙofar gidansa, an kafa ganguna da kayan sauti, ana kaɗe-kaɗe ana raye-raye, kawai don ya faranta wa wata ‘yarsa budurwa ‘yar shekara 17 ko 18, ya fusata Allah. Baya jin wa'azi kuma baya jin faɗakarwa, bai san halal ba, bai san haram ba a wannan rana. In dai mutanenmu za su yi aure, ko su za su aura, ko su za su aurar, da yawa daga cikinmu ba a tuntuɓan Allah a cikin sha'anin, kuma ba a neman yardar Allah a ciki. Sai dai me mutane suke so, me shaidan yake so, menene za a yi a ce an burge. Mutum bayi da masarar da zai ci a gidansa, bai da shinkafar da zai ci a gidansa, baya iya biyan kuɗin makarantar ɗansa, amma yana da kuɗin da zai je gayyato makaɗi 100,000 kaza ko miliyan kaza, kuma ya biya, kuma yana godiya. Wasu kan ana yi ma hakuka suke yi saboda sha'awa da jin daɗi. Abin ya burge su, ya kuma ɗauki hankalinsu a yayin da kuma suke fusata Allah. Tarurruka, duk inda za mu yi taro, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, kai ka ce ba mu da sautin ƙur'ani. An mai da shi halal. Duk taro idan za a yi, inda ba a sa kiɗa ba, a'a. Yau an wayi gari har wasu daga cikin gidajenmu na mai, gidajen mai da ake shan mai, abinda za su yi shine su kunna iya awannin da suke yin aiki, sai su kunna kiɗa. Kai ka ce babu kaset ɗin wa'azi a wajensu, kai ka ce gidan man ba na musulmi ba ne, Kai ka ce ba sa neman albarka. In motoci za mu shiga, daga nan za mu je gari kaza, tafiya mai nisa, wanda a ƙa'ida musulmi idan zai hau abin hawa so ake kira Allah, saboda akan roba yake da iska da inji, zai iya masa ba daidai ba, sai a kunna kiɗa da waƙa. Haka za a isa har garin da za a isa. Kai, wasu manyan motocin ma har fima-fimai ake kunna na batsa, ka biya kuɗinka kuma a kunna maka batsa kuma ka gani. Duka zukatanmu sun lalace. A gida saɓan Allah, akan abun hawa saɓan Allah, a tarurrukanmu saɓan Allah, a cikin mu'amalolinmu saɓan Allah, da bukukuwanmu duka saɓan Allah. Daman gidajen rediyo kan wannan daman ba a magana, ba a kai musu wannan ayar ko wannan hadisin. Halal ne malak a saka kiɗa a cashe a jiyar da mutane daɗi, a yi ta sa waƙoƙin da ake magana akan soyayya da tada sha'awa. Wata waƙar da kaji yarinya tana rerawa sai ka ji wani abu yana taso maka sha'awa, tana karya murya, tana gwalangwaso, tana tada fitina. Idan ma akwai hoto, tana kada jikinta, tana kada wuraren da za ta tada hankalin namiji ko a ganta a yi sha'awa a ji daɗi. Rayuwarmu kenan, abin da muka zaɓa kenan, shi ne muke ganin za mu yi rayuwa a duniya wai mu ji daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magana akan ƙubla, sumbantar mace, rungumar mace, haɗuwa, har da jawo wasu kalmomi na tada sha'awa da fitina a tsakani, sifanta mace, sifanta jikinta, sifanta kamarta, sifanta halittarta, bayani akan kaza ɗinta, duka abubuwa na fitina, al'umurin jinsiyya allati tusiru ash-shahwa inda shabab. Maganganu a cikin waƙoƙin nan da suke tayar da sha'awa ga matasa maza da mata. Kai, wasu waƙoƙin wallahi zaburar da mutane suke yi akan zina da alfasha, suna kashe kyawawan ɗabi'u na mutane da dukkan alƙiyamul islamiyya, kyawawan karantarwa da ɗabi'u na ƙwarai da musulunci ya koyar da mu. Maƙiya Allah sun lalata mana miliyoyi cikin matasanmu maza da matasanmu mata, suna yada alfasha, suna yada barna. Maƙiyan nan namu akwai su cikin kafirai, akwai su cikin ƴan uwanmu waɗanda muke sallah tare da su. Innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishata fil ladina amanu. Allah ya ce waɗanda suke son su alfasha ta yaɗu, kiɗa alfasha ne, waƙe-waƙe alfasha ne, sabon Allah ne, wanda suke yada irin waɗannan abubuwa a cikin masu imani, suke sha'awar su yada waɗannan fitintinu a cikin masu imani. Allah ya ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, suna da azaba mai raɗaɗi a duniya, azaba mai raɗaɗi a lahira. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya sani, ko ba ku sani ba. ‘Yan uwana musulmi, ku sani cewa jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ba abin da yake haifarwa a zuciyar ɗan adam illa munafurci. Ba ni na faɗa ba, Abdullahi ɗan Mas'ud ne ya faɗa cewa jin kiɗa da waƙa, alghina'u yumbitu nifaqa fil qalbi. Duk wanda ya mai da ɗabi'arsa da al'adarsa kunna kiɗa da jin waƙa, to wannan yana tsiran masa da munafurci a cikin zuciyarsa. Ana jiya masa tsoron zai mutu yana munafiki. Waye munafiki? Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Munafiki yana ƙarƙashin ƙasan ƙasan wutar jahannama. Allah ya ce ba za ka taɓa samun wa zai taimaka mashi ba. Da jin kiɗa da waƙa kawai an kai ka wuta. Yau ga wayoyinmu nan kullum da kiɗa da waƙa ake kiranmu. Idan mutum bai sa kiɗa a wayarsa ba yana ga bai burge ba. Ana cikin tsakiyar sallah zaka ji masallaci ya ɗauki kiɗa saboda wani masallaci an kira shi.
Duk mintuna in za a kiranka da kiɗa da waƙa da wanda wannan abin da Allah yake fushi da shi, da shi ake kiranka. Kuma su Turawa sun sanya za su halakar da mu, su raba mu da addinin mu, makiya Allah, sai suka sa duk wayoyinmu kaɗe-kaɗe ne. Duk abin da za a kira ka a ci kaɗe-kaɗe ne, sai wanda kai za ka ɗauko ka zaɓa wanda ba kiɗa a ciki, ko kuma ka sa wani sauti ko wani abu, saboda ya zama mana jiki. Su ba su da addini, su ba sa tsoron Allah. Kai kuma kana da addini, kana da Islam, kana da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Ai yanzu in ya tura ne zai fita a
Kana fitowa ba ta nan kake bi ba dama. To ai za ka bi ka tambaya.
Abin matsala zai zama ne, saboda zai zo ya tsaya ne, shi kuɗin bai fita ba kuma bai wannan ba, kuma shi zai buƙaci kuɗi. Gara a jira in komai ya yi.
Abin sai muku sauka ke ta yi.
In ta transfer shi ne kawai mafita.
Kai fa musulmi, in an ce kayi kayi, in ba a ce kai ba ba za ka yi ba, in an hana ka ka hannu, shine Islam din. Ka wayi gari kana jin waɗannan abubuwan, kana tara wa kanka masifar da baka iya yin istighfarin da zai wanke wannan bala'i. Zunubin da muke ɗauka, istighfarin mu baya iya yaƙar zunubin. Kullum kana ta tara wa kanka bala'i, amma kana jiyar da zuciyarka daɗi. Ibnu Mas'ud yake cewa kamar yadda ka san in an bawa ruwa, in an bawa ƙasa ruwa, tana fitar da tsirrai su yi kyau, to haka jin kiɗa da waƙa yake tsirar da munafurci a cikin zuciyar mai ji. Yace wa zikiru yumbitul iman fil qalb. Zikiri, ambatan Allah da sauraron zikiri, shi kuma yana tsirar da imani a cikin zuciyar bawa, kamar yadda dai ruwa yake tsirar da ciyawa, in ta sha ruwa kaga ta yi koriya shar, abin sha'awa. Ibn al-Qayyim yake cewa babu wani ɗaya daga cikin mu wanda zai saba da jin kiɗa da waƙa illa wa nafaqa qalbuhu, face zuciyarsa sai ta zama munafikan zuciya, inji Ibn al-Qayyim. Wa huwa la yashuru, ya ce bai ma sani ba. Jin kiɗan da waƙan zai mai da zuciyarka ta zama munafikan zuciya, amma baka ma sani ba. Walau Arafa haqiqatan nifaqi, Ibn Qayyim ya ce da mutum ya san haƙiƙanin munafurci, la absarahu fi qalbihi, da ya duba zuciyarsa ya ga munafurci karara saboda jin kiɗa da waƙe-waƙe da yake yi. Malamai suna faɗa, Ibn Qayyim ya ci gaba da cewa ba zai taɓa haɗuwa ba abu guda biyu a cikin zuciyar bawa: mahabbatal ghina, son waƙa, son waƙe-waƙe, da kuma mahabbatal Qur'an, da son Qur'ani. Ba zai taɓa yiwa ba. At the same time kana son Qur'ani, kana son sauraron Qur'ani, kuma kana son jin kiɗa, kana son jin waƙa. A'a, Ibn Qayyim ya ce ba zai taɓa haɗuwa ba, illa wa taradat ihdahuma al-ukhra, face ɗaya sai ya kori ɗaya. Duk inda kaga mutum ya lazumci jin kiɗa da waƙa, to ka tabbatar bai da alaka da Qur'ani, baya kuma iya jin Qur'ani. Ha kuma duk wanda kaga yaron gobe tilawa Qur'ani, to bai da lokacin jin kiɗa da waƙa. Sai ka nemi a wani aji kake. Mai jin kiɗa da waƙa bai da lokacin tilawa Qur'ani, bai da lokacin sauraron Qur'ani, saboda wannan kiɗan da waƙan ya kwafe masa makwafin inda ƙur'anin zai zauna a cikin zuciyarsa. Sharrin jin kiɗa da waƙa kenan, Allah kiyaye. Yace mun gani da idonmu yanda ƙur'ani yake nauyi, yake wahala ga duk masu jin kiɗa da waƙa. Haka ya ce wa qad shahadna thiqalul qur'ani ala ahli al-ghina'i wa sama'ihi. Mun gani a lokacinmu ƙur'ani ya zama mai wahala, ba sa iya karantawa, ba sa iya saurara, masu jin kiɗa, masu sauraron kiɗa da waƙa, da masu yin kiɗan da kansu. Duk inda ka ga mawaƙi makaɗi, to wallahi ƙur'ani bai da rabon ƙur'ani, kuma wannan kiɗa da waƙan ya cinye masa lokacin da ya kamata ya karanta ƙur'anin. Sai dai ya yi wataƙila don kar a ce baya yi, wataƙila don neman lada, amma baya iya daɗewa a ciki.
Saboda masifar ta mamaye shi, ga ƙin Ƙur'ani, ga tabarrum da Ƙur'ani, addajar wal malal was sa'ama. In an kunna musu Ƙur'ani, makiɗa ko mawaƙa ba sa iya daɗewa su ji shi wallahi. Mai jin kiɗa da waƙa, in an kunna mai Ƙur'ani, nan da nan zai ce kashe, kashe, kashe. Amma an kunna masa waƙa zai ce ƙaro, ƙaro, ƙaro. Haka abin yake. Gajiya suke idan suna jin Ƙur'ani, sai su ji sa'ama, sai su ji ƙosawa, ba sa iya jurewa da jinsu. Zukatansu ba sa raurawa in suna jin Ƙur'ani, kamar yadda masu imani in sun saurari Ƙur'ani suke zubar da hawaye. Amma idan waƙa ta zo, sai ka gansu da khushu'i. In dai suna jin waƙa, sai ga sun nutsu, sun yi shiru, ba sa son a yi hayaniya saboda suna jin wannan waƙar. Shaiɗan kenan. Amma in wani ne yake karantawa Ƙur'ani, to ba za su so su amfana da abin da yake karantawa ba. Amma waƙa zai samu musu su ji zauƙi, su ji shauƙi, su zabura. Suna fifita jin waƙe-waƙe akan jin Ƙur'ani. Yau ka duba yadda Allah ya hore mana makaranta Ƙur'ani a duniya bila adadin. Sai wanda kaga dama za ka kunna, amma wallahi wani ba za ka taɓa jin Ƙur'ani a motar shi ba. In ya kunna gidan rediyo an kunna Ƙur'ani, sai ya murɗe shi. Duk kaset ɗin da yake da shi babu Ƙur'ani a ciki. Bai da set ɗin Ƙur'ani na wane, kuma yana musulmi, kuma yana so wai in ya mutu fa Allah ya masa rahama, kuma yana so ya samu lada wai. Amma shaidan ya hana shi ya saurari Ƙur'ani, baya iyawa. A gidansa baya ji, a motarsa baya ji, a shagonsa baya ji, a ofis ɗinsa baya kunna Ƙur'ani. Albarkar da aka ce idan ana karatun Ƙur'ani tana sauka, sakina da manzon Allah ya faɗa, nutsuwa da Allah yake saukarwa idan ana saukar da Ƙur'ani, shi ya haramta wa kansa. Idan yana tafiya yana jin wani abu a kunnensa, kiɗa ne da waƙa, ba dai Ƙur'ani ba. Idan ya zauna yana hutawa, abin da za a kunna masa kiɗa ne da waƙa. Idan a mota ne, abin da za a kunna masa kiɗa ne da waƙa. Idan ya je gida, a falonsa makiɗa da mawaƙa su yake ta kallo, gaba ɗaya rayuwarsa haka take. Sai an zo ana neman rahama kuma ya zo gaba ya ce muna neman Allah ya bamu. Amma ya ƙi ya ɗauki wa'azi. Masifa, dukkan masifa kuma ta ƙare ga waɗanda suke bauta wa Allah da kiɗa da waƙa. Wancan ɗan duniya shi ne shi da sauƙi nasa, to wannan kuma shi addinin nasa ma bautar Allah da yake shi da kiɗa da waƙa yake wa Allah bauta. Iya bala'i kenan wannan. Allah ka shirye da mu, Allah ka ganar da mu. Gashi a wayoyinku kuna gani shegu mutane sun taru a masallaci suna dukan ganga,